Ƙara da an ba ƙofa. Yasa da sunna ta zo duk ta watsar da abin da bai tabbata ba. Shikenan sai aka tsaya kan wanda kun san sunna tana kore kurafat da yawa. Yanzu da daddare mata ba sa shara saboda tsoron mutanen ɓoye. Mutane ne amma a ɓoye suke. Kuma da ba a fita da daddare saboda tsoron fatalwa. Sai da muka karanta Kitabut Tauhid ya ce la gula wala hama wala safar wala iyara wala ne. Sai da muka karanta Kitabut Tauhid ya ce la adwa wala iyara wala gula wala hama wala safar. Duk waɗannan da tsoronsu muke ji. La gula ice sabba wani abu fatalwa, ka fita ko ina ka tafi kawai ka yi ta'awizi, ba wani abu fatalwa. Amma da sai a ce kurwa ta biyo shi, fatalwa za ta kama shi. Tun da tauhidi ya zo kun ƙara jin magana fatalwa? Na ce kun ƙara jin an yi magana fatalwa? Kun ƙara jin an yi magana mutanen ɓoye? Kun ƙara ji an yi barhaza da inna uwasu da arjana 'yan Madabo da sumbuka da malam Alhaji da ya Fulani mai kokuna? Kun ƙara jin su? Duk Kitabun Tauhidi ya kore su. Duk shiririta ne dama, Kitabun Tauhidi ya kore su. Ko da haka wannan shine nasara a karanta tauhidi. Nan waɗanda suke ƙofar Mazuga da na Adakawa da na nan gungurin, wannan kududdufin na jikin wato ƙofar Mazugal, ana ake ce mana akwai mai kilago. Ni na sha zuwa da yamma ban ga mai kilagon nan, amma sai jama'a sai gashi, amma dai kai baka gani, ci wallahi ban gan shi ba. A cewa an gan shi gashi a ba gashi a tsugunne, jama'a su ta cewa inda da ake ce mana an ga shehi a ce aka ce, to sai a ce wai gashi kana kallo. To wallahi ban gani ba, ni wallahi ban, har yanzu ban ga mai, wa taba gani mai kilago a nan? An yi wata aljana kuma da aka ci tana da kofato, ita kuma da daddare ake ɗaukanta a mashin. Ita ce wace? Aljana 'yan Madabu. To a gidan Madaban ma da a cikin rijiya akan ce mana wai taguwar Annabi za ta wuce ta ci. Ranar takuta ha muke zuwa mai ta zuba kuɗi a gurin muna leƙawa. Mutane da yawa wallahi sun ce sun ga taguwa, amma ni ba ta ta ba. Ni sai na ɗauka ko rabo ne, to ni ba ni da shi ne. Duk abin da aka gani sai a ce an gani, ni kuma na fi son ni in tabbatar na gani sosai. Sai a ce baka na leƙa rijiyar nan na haka aka ɗebo ruwan aka baya aka sha, ni dai har yanzu ban ga taguwa Annaba a ciki ba. To waɗannan abubuwan duk gina mana su aka yi a tunaninmu. Da tauhidi ya zo, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, da ta zauna a zuciyarka, da boka, da inna uwasu, da mai danko, da barahaza, da ifilani mai kokuna, da aljana sumbuka, da mai kilago, da fatalwa, da mutanen ɓoye, da dodanni. Da ana ba mu tsoro da dodo, ga dodo nan. Yanzu yaron kace ina dodo, ce la ina yake mi salfi. Yara sun waye, in kace ga dodo nan sai yara su ɗaɗɗauko waya za su yi salfi da shi. Yanzu haka masu tsoratar da 'ya'yansu da dodo su ma sun daina. Da ka ce ɗanka ga dodo nan sai ya ce baba ina yake mu yi salfi, ka nuna ma dodon su yi salfi da shi. Saboda an waye. Yanzu in ba Allah ba duk wani abu shiririta. Bokaye kasuwar su da yawa ta mutu. Duk wanda ga yana zuwa wajen bokaye baya zuwa irin wannan karatun. Idan kana zuwa wannan karatun na tauhidi ba za a ganka a gidan boka ba. Idan kana zuwa karatun tauhidi ba za ka yarda da camfi ba. Camfi tsiyara, tsiyara. Wannan tsiyara asali mina tsayir ne, camfi ne ga mujiya. Da idan mujiya ta yi kuka sai a ce an yi mutuwa. Idan mujiya ta yi kuka sai a ce za a yi mutuwa. Idan mujiya ta yi kuka sai a ce za a yi asara. Wani da ya ga mujiya ma zama zai ta kuka, ya san asara ta same shi. Haka hankaki, da hankaka ya yi kuka shi ma sai mutane su tsorata, sun canfa shi. Watan Safar sai a ce ba a tafiya, ba a siye, ba a siyawa, ba a aure, ba a saki, ba a gina gida a cikin watan Safar, wasu saboda wata ne da ba alheri a ciki. Annabi ya ce babu safar wannan. Aduwa, ɗaukan ciwo, babu ɗaukan ciwo sai dai sababin mukhalada da mai ciwo. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to waye ɗora ba mai ciwon farko ciwon? Shi mai ciwon farko. In duk wani ciwo a duniya daga ɗauka yake zuwa, to waye fara ɗora da farko? Saboda sai zama ashe kenan mu'amala da mai ciwo hanyar ɗauka ce.
Za ku iya mu'amalan ka ɗauka, za ku iya mu'amalan baka ɗauka ba. Shi yasa da corona ta zo, mutum biliyan 7 ta tsorata a duniya, amma mutum nawa suka mutu? Wa yake da alƙalamin? Kuma ita corona ma ta Najeriya daban take, dan 'yan Najeriya sun san corona su. Sai a ce mana ku fita kasuwa yau, kar ku fita gobe, ku fita jibi, kar ku fita gata, ku kwana biyu kuna zuwa kasuwa, ku kwana biyu ku tsawata. Ita corona ana ba ta haƙuri ta ba mu mu shiga kasuwa kwana biyu. Corona 'yan Najeriya kenan. Ita kaga ta ƙasashen duniya kulle ƙofa aka ce ba shiga ba fita, amma ita ta Najeriya kwana biyu ake fita a kuma huta kwana biyu saboda corona. To saboda haka al'ilmu bi ma'anaha, ka san la ilaha illallah me kake cewa, fa'alam annahu la ilaha illallah. Mala ya kafa hujja da wannan ayar da kuma shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul Hakim, da kuma hadisin man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala al janna. Mala ya ce wannan ya sa ka san ma'anar la ilaha illallah. Sannan na biyu al yaqinu, zuciyarka ta sakankance da la ilaha illallah. To yadda kace la ilaha illallah, to arziki ya gama zuwan maka. In ka aikata la ilaha illallah, ka gama samun arziki. In ka mutu da la ilaha illallah a bakinka, ka gama arzikin duniya. In ka ji an ce la ilaha illallah, ko me kake ka tsaya ka je kai sallah. Ashhadu an la ilaha illallah, ka tsaya kawai ka je kai sallah. To da an kira ka da la ilaha illallah. Ai tanana ta la ilaha, afdalu zikri la ilaha illallah. To ma da ce ka samu yaqini, wa huwa kamalul ilmi biha almunafi lishakk war raib. Ka samu cikakken yaƙini da amincewa da la ilaha illallah. Cewa mu fa ba muna yin addini ne da shakka ba, ba kuma lalibe muke a duhu ba, ba kuma gwadawa muke yi ba. Mun yadda, mun sakankance, muna da yaƙini hanyar tsira shine la ilaha illallah Muhammadu rasul. Da haka ba gwada muke yi ba, ba kuma shakka muke ba, ba kuma zato muke ba, ba tsammani muke ba, ba kuma muna jin to ko dai haka haka, babu, 100% mun yadda. Shine Allah ta'ala ya ce, malai kafa hujja da innamal mu'minun allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Allah ce muminan gaskiya su ne suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzansa, sannan ba su yi kokwanto ba. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sannan suka fidda dukiyarsu suka yi jihadi a tafarkin Allah da dukiyarsu da ransu. Ulaika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya. Sannan abu na uku al-ikhlas. Na farko al-ilmu, na biyu al-yaqinu, na uku al-ikhlas. Me malai yake nufi da al-ikhlas? Al-ikhlas al-munafi lishirk, abin da yake kore shirka. Ba za ka ce la ilaha illallah kuma ka zo ka haɗa Allah da wani ba. Shi sa Allah ta'ala a hadisi kudusi ya ce duk wanda ya haɗa ni da wani a wajen bauta, to ba zan karɓa ba ranar kiyama, sai in ban masa shi da wancan su je su. Man amila amalan ashraka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda yayi bauta amma ya haɗa ni da wani a wajen bautar, to zan bar shi, bana buƙata. Allah ba san shirka. Man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, wala yushrik ahadan bi ibadati rabbi. Na kira fi siyaqin nafai ta ummu jami, kowa da kowa ya shiga ciki. Da haka mala ya ce tasfiyatul amali, wa huwa tasfiyatul amali bin niyyati salihah min jami'i shawa'ib shirki. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Na abu na huɗu, as-sidqu al-mani'u minan nifaqi. La ilaha illallah sai ta samu shar'i na huɗu. Wanne ne na hudun? Na ɗaya al-ilmu, na biyu al-yaqinu, na uku al-ikhlas, na huɗu fa as-sidqu al-munafi minan nifaqi. Sai kuma an samu gaskiya. Da gaske muke, da gaske muke, ba da wasa ba. Musulunci ba magana wasa a cikinsa, da gaske ne. Yasa in ka yi imani, to wazalika bi an yakuna qailuha sadiqan fi qawliha bi an yuwati qalbuhu lisanahu. Ka faɗa da gaske, a samu abin da kake faɗa a baki shine alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Dan ka yi imani ba za ka ga jarabawa ba. To kada jarabawa ta zo maka ka fara tsorata. Wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ma da ya kawo iza ja'akal munafiqun da makamantansu. Al khamis, al mahabbatu sadiqa. Al mahabbatu as-sadiqa. Wane ne na farko? Al ilmu. Na biyu, al yaqin. Na uku, al ikhlas. Na huɗu, as-sidiq. Na biyar, al mahabba. Al mahabba, ka zama kana son la ilaha illallah, kana jin daɗin karanta la ilaha illallah, kana murna da la ilaha illallah, kana son mai la ilaha illallah, kana son ka rayu akan la ilaha illallah, kana son ka mutu da kalmar la ilaha illallah, kana so a tashe ka a tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ka so da kaga mutu ya ce la ilaha illallah, to ya zama dan uwanka, kana son sa. Shine almahabbatu sadiqa, kana son Allah, kana son manzon Allah. Mala ya ce almahabbatu sadiqa li hazihi alkalimati almusharrafa wa lima dallat alaihi wa sururu bizalika wa ma taqtadihi min nafai shirki wa furu'ihi wa muwalatu ahliha al'amilina biha wa kazalika bughdu a'da'iha. Mala ya ce sai ka samu soyayya ta gaskiya ga wannan kalma maɗaukakiya da kuma abin da take zuwa gare shi, kuma kai farin ciki da wannan, da abin da take yi na kore shirka da rassan shirka, da kuma goyon bayan masu la ilaha illallah da masu aiki da la ilaha illallah, da kuma kyama da gudun maƙiyan la ilaha illallah. Shine ya kawo minan nasu man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake riƙon wani Allah, suna son su kamar san Allah. Muminai su ne masu tsananin san Allah. Ya kuma kawo ayan nan, ya yi wallazina man yartadda minkum an dini, ya ku masu imani, wanda ya fice daga addini daga cikin ku, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. To ku shina addini fa na Allah ne. Allah zai zo da wasu mutane, sai ya faɗi sufofin su guda biyar: yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna son Allah, Allah yana son su. Azillatin alal mu'mini, masu kankan da kai ga mu'minai, a izzatin alal, masu nuna izza ga kafirai, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi a tafarkin Allah, wala yakhafuna lawmata la'im. Sannan ya kawo salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, wanda ya kasance a cin abu uku zai samu zazzakan imani. Ya kasance Allah da manzansa ya fi soyuwa a gare shi fiye da waninsu. Yana son mutum ba dan koyo ba sai dan Allah, yana tsoron ya koma kafirci bayan Allah ya fidda shi daga ciki, kamar yadda yake tsoron a jefa shi a wuta. Sannan ya kawo qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuna son Allah da gaske to ku bi ni, Allah zai so ku ya gafarta muku zunubanku. Sai na shida ko.